Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa wannan channel mai albarka. A bidiyon mu na yau kuma zan nuna muku yadda za ku samu $2.5 a cikin Bybit account naku. Abin da za ka yi na farko, ka je Google Play Store ka ɗauko VPNify, wannan VPN ɗin. Bayan ka ɗauko shi, ga yadda spelling nashi yake, ga komai da komai. Sai ka danna select server. To a nan za ka zaɓi either Netherlands ko Poland ko kuma Germany. Ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen. In kana da multiple Bybit account ne, kowanne bayan ka yi da guda ɗaya sai ka dawo ka canza server. Wato in ka yi da Poland, in za ka dawo na biyu sai ka yi amfani da Germany ko kuma ƙasar Netherlands. Cikin application naka na Bybit za ka shiga fannin asset. To sai ka duba ka ga USDT naka tana wani, tana funding ne ko kuma trading account. To a nan ɗin gashi a nan za ka gane ko dollar ka na funding ko kuma trading account. To in ka buɗe, kun ga nan shine funding account, ga nan ƙasa unified trading account. To in tana kan unified trading ne, za ka yi hitting transfer. In ka hitting transfer, zai baka dama ka yi transfer na wannan USDT ɗin zuwa funding account. Kun ga daga funding zuwa unified, sai ka danna ya yi crossing. Misali in tana kan unified trading, sai ka danna max, sai ya dawo kan funding account. To ni dama already USDT na kan funding account, sai ka dawo ka yi hitting home. To a nan home ɗin in ka ɗan yo ƙasa, ka yi scrolling down, ka ɗan yi scrolling, akwai inda ya nuna latest events. Gashi a nan ga Pizza Day airdrop, wannan mun yi shi a baya. Sannan shi kuma ga wannan Bybit Pay welcome airdrop. Kun ga za ku ga da banner, akwai sticker na hoton mace a jikin shi. To daga zaran ka yi hitting kan shi, zai baka dama ka yi register na event ɗin, sai kuma ka yi paying na 5 USDT ko kuma sama da haka zuwa ga wani abokinka wanda yake amfani da Bybit. In kuma kana da amfani da Bybit da yawa ma akan wayanka, it's alright. To abin da za ka yi, za ka danna bayan ka yi scrolling down, akwai register now, gashi nan, sai ka yi hitting register now, zai baka dama. Wato kana da interest akan event ɗin kenan. Register now, bari ya ɗan gama scrolling sai ya ƙasa, sai ya bamu dama mu je mu yi pin. Abin da za ka karɓa shine Bybit wannan UID na abokinka ko email ko kuma phone number. Bari mu ɗan yi scrolling down, kun gani? Wannan yana ɗan maku highlight ne akan abun. To za ku iya yin shopping ma, amma tunda shopping shi abu ake siya, gwara mu pay wanda ba za a yi mana cajin ko kobo ba. Kawai sai ka danna try now. Kana hitting try now, to ga nan dashboard ɗin zai nuna muku available balance naku, wato kuɗin da wannan USDT da take kan funding account. To yadda za ka yi a nan, in kai kana so a turo ma using QR code ne, za ka danna receive, wato wanda zai turo ma kenan. Sai kai screenshot na wannan, sai ka tura mishi, ko ka copy UID naka ko phone number ko email na Bybit naka ka tura masa. In turawa za ka yi through UID ko phone number ko wani abu mai kama da haka, sai ka yi amfani da wannan send future. In kuma za ka tura ne using QR code, sai ka danna QR pay ɗin nan. To kana dannawa za ka yi scanning in kuna tare, in kuma baka tare, screenshot ya turo ma, sai ka hitting photos nan. Kana hitting photos, zai baka dama ka yi selecting wannan QR code da ya turo ma. Akwai QR code da na yi screenshot na Bybit na guda ɗayan, bari in hitting kansa. Kana yin hitting kansa, automatic zai scanning, zai detecting wannan Bybit account. Bayan ka dawo baya, in za ka yi amfani da phone number na Bybit ko email address ko kuma UID na wani, in email ne sai ka danna kan email, in phone number ne sai ka danna phone, in Bybit UID ne sai ka danna Bybit ID. A nan za ka yi long press, sai ka yi pasting nashi. Kana yin pasting, sai ka danna next. In ma manually ka sa, is alright, babu wani matsala. A nan ɗin sai ka sa aƙalla 5.5 USDT, 5.5, not 54, 5.5, yes. Sai ka yi hitting next. Kana yin hitting next, zai baka dama. Kun gani, zai nuna muku UID za su ɗauka daga funding account. Kana hitting confirm, shikenan, automatic zai riga ya tafi. Yana nuna ma successful, shikenan, you are eligible. Sai ka dawo, kun gani, sai ka danna close. In ka dawo close, ka dawo can baya. Bari za ka dawo can baya asalin yawwa gun campaign ɗin. Bari mu dawo baya, start now. Sake dannawa baya gun Bybit Pay. In kai refreshing ko bayan some minute ne, in ka ɗan yi ƙasa, zai baka, zai nuna ma inda task naka yayi successful. Bari mu danna register now daga farko kenan. To in ya dawo da kai daga nan ɗin, akwai gun da zai nuna ma alamun cewa eh, kai wannan abun ko kuma ba kai ba. Bari mu danna.